Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirinmu na Alheri Danƙo Ne. Alheri Danƙo Ne wani shiri ne da muka ƙirƙiro muku shi wanda yake yin bayani akan irin alkhairai da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi yayin da yake gwamna, sanata da kuma dukkanin mukamai na siyasa da ya riƙe, da kuma lokacin da ma ba shi da wannan mukaman. A cikin wannan shirin namu za mu tattauna da wani jigo a cikin siyasa jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Wannan jigo ba wani ba ne illa wani matashi wanda ya kasance a ɓangaren siyasa ya riƙe mukamai kamar haka, ko kuma in ce a halin yanzu shine ciyaman na ƙungiyar Project Save Nigeria reshen jihar Kano. Bayan wannan kuma sannan ya kasance memba a kwamitin watsa labarai da ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, a kakar zaɓe da ta gabata ta 2019. Bayan wannan kuma wannan matashi basarake ne, domin shine ɗan majan Santrakin Ringim. Sannan kuma ɗan kasuwa ne wanda ya kasance shine ciyaman na kamfanin Mama Rice Mill. Wannan bawan Allah ba wani ba ne illa Honorable Abdullahi Na Mama. A madadin masu kallo, mu ma barka da zuwa cikin wannan sabon shirin namu.
Assalamu alaikum, na gode.
Honorable Abdullahi Na Mama, ga ka a sabon shirinmu na Alheri Danko Ne, wanda da kai aka fara wannan shiri. Shin wani irin alheri kake ganin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wanda ya tasiri a rayuwarka ko kuma rayuwar al'umma?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wato idan ana magana a rayuwa ta ɗan adam gaba ɗayanta, yadda Allah ya gina mutum rayuwa, Allah ya halicci mutum da iyaye, wanda duk mutumin da ya san meye rayuwa, in aka ce iyaye, to duk magana alkhairi ya wuce nan. Nan babu wani alkhairi da Allah ya maka a rayuwa da ya wuce iyaye. To amma da yawa ana haifarsu su tashi babu uwa ba uba. Wa'insu kuma da iyayen, amma saboda tsari na rayuwarmu musamman ta Najeriya, sai ya zama sun rasa wayansu abubuwa masu yawan gaske. Shine ake ta fama da rayuwa iri-iri. To Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso uba ne, uban marasa uba. Dan duk wanda mahaifinsa zai masa ba a rayuwa, ya yadda shi mahaifinsa ne, ya riƙe wannan rayuwar da alkhairi da albarka. To Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi min, ya yi wa al'ummar jihar Kano. Saboda haka Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda a cikin tarihin rayuwata ko me na zama a duniya ba zan taɓa manta da shi ba.
Ai masu kallo za su san cewa wai menene abin da shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya a rayuwar nan taka kake faɗa wannan magana.
To, ka ban wata 'yar dariya saboda masu saurare da yawa sun sani, amma yana da kyau a ƙara faɗa, tunda dama haka abu yake, da yawa sai an faɗa wani yake sani, wani yana da mantuwa, amma mu ba za mu manta ba. Idan zan gaya maka abubuwan da suka faru a rayuwata da rayuwar ragowar al'umma, ina ji program ɗin nan sai mun yi shekara 2 ban gama shi ba saboda da yawa. Amma dai a taƙaice zan ƙara gaya maka, in za ka gina mutum a rayuwarka ka ba shi ilimi. To Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bani ilimi. In na ce ya bani ilimi, ba shiga ya makaranta na shiga makaranta ya zo ya koya min karatu ba. A'a, wata lalacewa aka samu a ƙasanmu da jihanmu, wai ko kai waye kai sai an ga dama za ka yi karatu. Amma shi ya zo ya ce duk wanda ya cancanta ya karatu ya yi karatu. Ina iya tuna ranar da yake magana yake cewa abin da ya janyo hankalinsa ya fara fitar da yara karatu, ko kuma in ce ya fara biyan karatu kyauta. Wata rana a BBC ya ji wata mata ana mata tambaya, ana cewa me yasa ba ta barin 'ya'yanta su je makaranta. Ansar da ta bayar ita ce gwamnati ta yi musu komai da makarantar da komai, amma ba su da yadda za su yi su biya kuɗin makaranta. Kuɗi ne fa da ake magana na PTA bai kai ya kawo government school. To abin nan sai taɓa zuciyarsa. Sai ga to irin wa'annan dubu nawa ne a jihar Kano da ba sa zuwa. To shine daga nan kawai ya ce to in ya ce wa'anda ba za su iya biya ba su hau layi zai biya musu, sai ya ce alasawa ma gani za ka yi sun hau layi. Ansar da ya bayar kenan. Saboda haka sai ya ce gaba ɗaya kowa da kowa ku zo, babanku gwamna zai biya muku. To kaga dama ni babana ne. To tun daga nan ya zo ya seta ni a rayuwa, ya saka ni a makaranta. Ina makarantar a lokacin, amma saboda wasu dalilai Na samu wasu challenges saboda ina da wani tsari a rayuwata, abin da nake so shi nake so na yi. Dan da har na haƙura.
Ma'ana ban katse numfashinka ba. In ka ce babanka ne, za a yi tunanin ko a baya dama kuna da wata alaƙa da shi ko ka san shi ko wani kusanci, shi ne ma wannan alheri ɗin.
A'a, ai kamar yadda na faɗa a farko, a matsayinsa na gwamnan jihar Kano kuma ya kira duk wani ɗan jihar Kano a matsayin ɗansa. To mu mun amsa wannan kiran, ya zama uba.
Ok.
Ba wai a baki ya zama uban ba, a aikace ya zama uban saboda ya yi abin da uba ne kaɗai zai yi maka.
Na fahimta.
Wanda a tarihi ba a yi ba kuma ba a yi ba har yanzu an ƙi a yi. Ya saita a yi an ƙi a yi. Kuma in sha Allahu za a yi, lokaci ne. Dan Allah ya ba mu daman ma a yi ɗin, amma waƴansu marasa daraja suka ce ba za a yi ba. Amma Allah ya ba su, ya musu talala. Da akwai rana tana nan zuwa kuma ta kusa zuwa, za su yi mamaki. Duk abin da ake so ya wa ɗan talaka musamman na ilimi zai dawo, za a yi, za a samu.
Ma'ana a yanzu kana ta faɗa alkhairi alkhairi. Ka ce ya baka ilimi. Masu kallo ina ganin za su san cewa shin kana daga cikin ɗaliban da suka amfana a yayin da yake gwamna ne na tura ɗalibai ƙasashen waje? Idan haka ne, ina aka tura ka? Wane irin karatu kai?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wato ina ɗaya daga cikin wanda suka amfani scholarship na Engineer Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ni na je Uganda na karanta Information Technology. Amma mu ka san a cikin scholarship ɗin gwamnatin daga lokacin, ina ji a gaba ɗaya in ba da bayan kan ne son kai ba da sai in ce babu 'yan gata kamar mu.
Me yasa?
Abin da ya sa na ce babu 'yan gata kamar mu, mu tsarin scholarship ɗin tamu ma ta taho tun daga foundation, kai diploma, kai international advanced diploma, sannan kai digiri. To amma ina tunanin duka ragowar beneficiaries ɗin sai dai a ce undergraduate degree suka yi ko kuma suka yi masters, wayansu PhD. Amma mu in ka ɗauki classes ɗin za ka ga mun fi kowa gata. Mun fara a nan jihar Kano, aka saka maimakon ma mu tafi Kazaure mu informatics, aka ce a'a, ga campus an buɗe a nan, su lecturerin su zo su yi wa 'ya'yan gwamna karatu a Kano. Haka suke zuwa suke koyar da mu su koma. Bayan su zo su gama su koyar da mu ɗin, aka ce ga albashi a ba mu duk wata. Aka ce duk wata buƙata da kake buƙata ta a matsayin ka na ɗalibi an maka, irin yadda muke jin da lokacin Sardauna. Haka aka da aka yi mana. Muka yi wannan muka gama, sannan sai ya kasance mun gama International Advanced Diploma. Ni na karanta International Advanced Diploma in Network and Computer Security. Daga nan na je Uganda na karanta Information Technology, a nan ne digiri na. Amma ni yanzu harkokina na rayuwa ba ina yin su ne a kamar na gama makaranta na samu aikin gwamnati ba. A'a, ban taɓa aikin gwamnati ba, ban same shi ba, amma ina tuna wata kalma da ya gaya mana. Yake ce mana, idan kun tafi kun samu abin yi ku yi. To mun tafi mun samu abin yi kuma mun taho da shi. Maimakon ma mu zauna sai muka taho da shi saboda amfana. Yanzu ban san adadin mutanen da suke amfana ƙarƙashina ba.
Za su kai kamar adadin nawa misali, estimate?
Direct yanzu a kamfanina ina da ma'aikata 15. Indirect kuma ina da wayanda suke amfana da kamfanina sama da mutum 200. Ba zan iya gaya maka exact ba indirect ɗin, amma sama da mutum 200 ne. Abin da Allah ya sa muka samo shi ne lokacin da muka je Uganda mun kasance Allah ya jarabce mu da wani abu. Amma addu'arsa da addu'ar iyayenmu sai Allah ya amsa ta. Muna addu'a kullum duk abin da ya faru a rayuwarmu ya zame mana mafi alkhairi. A da muka je Uganda ni na kasance shugaban ɗalibai. Ina jagorantar ɗaliban nan muka shiga wannan gwamnatin mara daraja. Ta zo da rashin darajarta. Ni ina iya tunawa ni na ɗauki waya na buga gwamnan jihar Kano waya. Na gaya masa irin halin da muke ciki. Wata 3 da zamansa gwamna ba a taɓa ba mu ko naira ɗaya ba kuɗin abinci. An shiga wahalhalu iri-iri. Allah ya taimake mu ya ga dama ya biya mu kuɗin wata ukun nan. Amma tun daga ranar da aka biya kuɗin watan nan zuwa rana mai kama ita yau, ba a ƙara kallon mu an ce mana ya muke ciki ba, mun gama ba mu gama ba, ba yadda aka yi aka sani. Mu muka ci gaba da zama a rayuwar mu haka har ta kai ta kawo mun gama karatun mun za mu dawo gida, kuɗin jirgin da za ka dawo baka da shi. Wani ya waya gida a sai da gona, wani ya waya gida a sai da wata kadarar, wani 'yan uwa da abokan arziki ya haɗa a turo mai. Da abin da za a yi gwamnati ta yi mana ya gagara. Haka muka haƙura muka zauna, gwamnatin nan ta ƙi mana komai da komai. Har aka so a haɗa mu da shi ma a lokacin ake cewa wai ai an fitar da kuɗin mu gaba ɗaya, wai shi ya riƙe.
Amma saboda Allah ya ba mu ilimi, sun manta ilimi ya ba mu. Ba irin mutanen da za a tafi gidan rediyo ba ne ba a ce a juya tunaninmu. A muna da ilimin, mun bincika, mun ga abin da ke faruwa. Suka hana mu abubuwan babu daraja. To wannan zaman rayuwar da muka yi ta rashin, sai ya kasance mun samu wani advantage a cikinsa. Advantage shine a wannan kuɗin da ake turo mana daga gwamnatin jihar Kano, ai naira ake turo mana daga Najeriya. In ta zo Uganda, me yasa muke cire ta ta zama Ugandan shilling? To idan haka ne, mu ma ai za mu iya ɗaukan naira, duk wanda yake da buƙata a Najeriya a turo masa da nairar, mu za mu bashi shilling. Wanda yake da shilling a Uganda ya ba mu, za mu bashi naira a Najeriya. Wannan zaman da muka yi kafin mu gama makaranta sai ya taimake mu, sai muka gane yaya ake sarrafa kuɗi. Sai ya zama ɗakin mu, mu huɗu ne a ɗakin mu, amma ɗakin mu ya zama kamar banki. Ga manajan banki, ga ciyaman, ga sauransu, ga shi nan. Sai ya zama har lamuni muke bayarwa. Muka yi wannan abin dai, sai ya zama kamar wani mun ƙirƙiri wani kasuwanci a cikin karatun.
Cikin karatu.
Haka Allah ya taimaka, kafin mu dawo sai gashi muna ƙoƙarin samun jari namu na kanmu. Lokacin dawowa ta yi, duk gaba ɗayan mu muka dawo da kanmu. Ba gwamnatin marasa daraja ce ta dawo da mu ba. Wannan alkhairin shi ya dawo da mu. To tunda Allah ya sa muka dawo, sai muka gano a'a, to ai idan haka ne mun dawo yanzu muna Najeriya. Abin nan da muka je muka yi a Uganda, ai in dai har sarrafa kuɗi ne tsakanin ƙasa da ƙasa, kowace ƙasa za ka iya sarrafawa. Wannan dalilin shi ya bani dama in tashi in tafi China, in tashi in tafi Dubai, in tashi in tafi Turkiya, in tashi in tafi Misira. Duk wata ƙasa da ya kamata ana kasuwanci a duniya, ya ban dama in tashi da kaina, ban san kowa ba, ban san komai ba, in tafi. Ya ban dama, Allah ya sa yau gashi ina da kamfani na na kaina. Ina sarrafa mu'amala, na san me ake yi. To wannan abubuwan da kaɗai na faɗe su a taƙaice, daga ranar da na dawo daga Uganda zuwa yau, ina ji ƙasashen da na je sun fi ƙasa 10. Kuma akwai wacce na je ta yafi sau 10 sanadiyarsa ne.
So idan na ɗan mai da kai baya, shin a lokacin da aka kai ku wannan karatu ƙasar Uganda, ko kuma kuka fara tun daga nan Kano, ko kuma in ce Informatics daga Kazaure zuwa har Uganda ɗin, adadin ɗalibai kamar guda nawa ne?
Eh, a lokacin da muka fara an rarraba abin. Akwai kashi na farko da yake mutum 200 aka saka. Mutum 200n farko da suka fara suka gama, ka san da akwai yanayi na karatu. Ko mutum biyu ka saka, sakamakon su bai zama iri ɗaya ba. Wani zai iya fin wani. Shi yasa ake cewa na ɗaya, na biyu, na uku a makaranta. To ballantana mutum 200. Akwai wanda sakamakon su bai kyan da za su iya tafiya Uganda su ƙarasa ba. Wannan kashi na farkon kenan. To amma akwai 'yan asalin jihar Kano wanda su kuɗinsu suka ɗauka, ba kuɗin gwamnati ba, suka tafi Kazauren suka yi karatu. Sai aka ce to tunda 'yan jihar Kano ne ku taho, sai aka haɗa suka tafi su 197. Su ne set na farko da suka tafi Uganda. Mu kuma set ɗinmu, mu ma mu 200 muka fara informatics. Amma a cikinmu da still aka haɗa da 'yan Kazaure muka zama mu 181. Mu 181 can ga 197, haka muka tafi. To kashi na ukun ne suna nan ba ma su gama advanced diploma tasu ba. An lalata masa karatunsa. Wanda da yawa ba za su yi wa 'ya'yansu haka ba. Ina iya tunawa akwai wani babban jami'in gwamnati a lokacin wanda shi ma rashin daraja ta tabbata a kansa. Wanda ba zan faɗi sunansa ba, amma kowa ya san rashin daraja ta tabbata a kansa. Yana ɗaya daga cikin mutumin da wani ɗalibinmu ya yi masa abu, ya tura masa message saboda fusata, yake ce masa, "Ranka ya daɗe, abin da kuka yi mana in 'ya'yanku ne ba za ku yi musu haka ba." Ya saka DSS suka kama shi. Sai da ya kwana da kwanaki ba a san inda yake ba. Daga ƙarshe dai Allah ya fito da shi, aka zauna lafiya. Amma yanzu shi wannan ɗalibin in aka ajiye maka shi, aka ajiye wancan jami'in gwamnatin, ba za ka ɗauki jami'in gwamnatin ba, wannan za ka ɗauka. Saboda rayuwar ta nuna shi wannan ya ci gaba a rayuwarsa, wancan ya ci baya. Kuma in dai kai mai hankali ne, kaga wannan yana tafiya, wannan yana dawowa, wanda yake tafiya za ka bi. Tunda wannan dawowa yake a rayuwar. To haka za ka gan su ga sunan mutane marasa daraja, wani a ce mai dakta wani, wani a ce mai profesa wani, wani a ce mai Alhaji wani, ga sunan dai abubuwan barkatai. Wanda injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso abin da ya musu bai mana ba. Saboda a cikinsu akwai wanda matansu ma ledar ɗakinsu 1999 ta takarkace, ba za ka siya ta naira 10 ba. Amma a yanzu suna da mansion mansion, suna da gidaje a Abuja, suna da gidaje a Kano, ba abin da ba su da shi. 'Ya'yansu suna karatu a ƙasashen waje, suna hawa motoci masu tsada, tunda duk muna haɗuwa da su ai, duk muna ganin su 'ya'yan nasu. Amma waye musu? Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne musu.
Shin waɗanne abubuwan alkhairi za ka iya ƙarawa wanda Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya a rayuwarka?
To ai kamar yadda na gaya maka, ba za su lissafa ba, amma akwai wanda ba zan manta da su ba guda biyu. Wanda su ne na saka su akan heda ɗita, wanda duk ragowar suna bayan su. Abubuwan nan guda biyu su ne: da na ɗauka ɗan gidan shugaban ƙasa da ɗan gidan gwamna shi yake zuwa ƙasar waje. Amma yanzu na gano ashe ni ma zan iya zuwa. Zakari ma zai iya zuwa. Honorable Gali ma zai iya zuwa. Duk inda ake zuwa za a iya zuwa. Abinda na gane, kaga yanzu saboda Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ni na je umara sau uku, wanda shine sila. Na je Dubai ya kai sau 16. Na je Egypt ya kai sau biyar. Na je Turkey sau ɗaya. Na je China sau ɗaya. Wannan kaɗai shine sila. In ka ɗauki kuɗin tiket ɗin da mutum ya yawo ma a duniya akan wayannan kaɗai, ya wani jari ne mai zaman kansa. Amma shine sila, shine dalili. Sannan sanadiyar wannan abubuwa da ya same mu, na buɗe kamfani. Kamfanin da ina da ma'aikata, direct ma'aikata mutum 15. Indirect kuma wanda suke amfana kamfanin tsaka a ƙasan nan, ba ma a Kano gaba ɗaya ba, ko in ce a duniya, tunda ina da wanda suke amfana kamfanina a Niger, ina da wanda yake China yana amfana da kamfanina, ina wanda yake da Dubai, yana Dubai yanzu a zaune amma yana amfana da kamfanina. Sannan a cikin Najeriya akwai wanda yake Lagos yana amfana da kamfanina. Ina da irinsu irinsu sama da mutum 200 da wani abu. Saboda haka rayuwar da Allah ya yi mana, wannan abubuwan guda biyu ba zan manta da su ba, na saka su a gaba. Kuma abin da zan tabbatar maka ba zan manta da su ba, na saka ɗambar ba wai ɗana da na haifa a ciki ba, ba ɗan uwana ba, a'a, al'umman Najeriya, duk wanda yake da aƙidar Kwankwasiya. Aƙidar Kwankwasiya yanzu ta kai matsayin ba sai ka saka jan hula kaɗai ba, a'a, in dai kana son talaka, to na yi alƙawarin in dai ina da shi zan yi. Kamar yadda Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ni karatu, muna nan da kai, wata ran zan zo in tara mutane in ce ga su, zan tura su su je su yi karatu, insha Allahu rabbi. Kuma a nan ɗin ma ana yi. Wani zaka ga kuɗin makaranta idan na biya masa, kullum Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso nake tunawa. Wani ya gagara yana so ya jarabawa JAMB ɗin nan da sauransu, in na yi masa, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso nake tunawa. Saboda da bai yin ba, shi wannan ba zai samu ba. Kuma dama yana faɗa, baya son mu zama 'yan Allah ya baku mu samu, kai ma Allah ya baka, mu ma Allah ya bamu, kowa Allah ya bashi. To da mun tsaya sai ya bamu za mu bayar, to da shikenan. Ai abin da ya bamu ya kamo, ya koya mana da ake kama kifi ne, sai mu ta kamo kifin muna soyawa muna ci. Kuma alhamdulillah gashi nan yana ta kanshi.
So mutane ko ba za su ce abin da yasa kake goyon bayan Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba irin magana nan da Hausawa suke cewa ruwan da ke ka shine ruwa ba. Wataƙila ko akwai mutane da yawa waɗanda ba su amfana da shi ba, kai kaɗai ka amfana da shi, saboda haka shi sa kake goyon bayan sa. Me za ka yi cewa game da wannan?
Eh, ka gane abin da ke faruwa, ita gwamnati tana da wani abu. Duk adalcin gwamnati da akwai wanda zai ce ba a mai daidai ba. Shi da kansa yana faɗa yake cewa in banda jihar Kano ma, Kano ce ko da me ka zo an bi ka, in ma da rashin daraja da tsiya ka zo, akwai matsiyaci yana nan ya biya ya fi ka. To da ba dan wannan dalilin ba, duk abin ka sai an kushe ka. To da sai in ce maka ai shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne da Allah ya yi shi. Dan Musa mai Allah. Ai yana da Allah.
Me yasa ka ce haka?
Saboda tun da ake a siyasar Najeriya ban taɓa ganin mutum mai tauhidinsa ba. Maka abu ya ce maka Allah ne yi, Allah ne mai yi, kuma a gurinsa muke nema. Amma wai wani fan ya tashi ma bacci yake da tsiya da tsiya tsiya. To saboda haka akwai wanda kuma zaka ga duk rashin darajarsu, duk rashin mutuncinsu, duk zaluncinsu, duk abin da suke a cikin gwamnatinsu, sai an samu wani mara daraja shi an mai daidai saboda an san masa. Amma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman sanda yana gwamna, ya gina rayuwar 'yan jihar Kano wanda bai taɓa sanin sa ba, bai san shi ba, shi yawa.
Misali?
Yanzu misali, bara mu maka misali. A cikin ayyukan alkhairi da aka yi, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ba dan shi ba, da har yanzu jami'a ɗaya muke da ita a Kano. Jami'an nan da ya gina, da akwai Mubarak a cikinta ko akwai 'ya'yansa a ciki?
Masu kallo za a tambaya, ba ni ba.
Ai babu. Waye ka gaya min dan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin jami'o'in nan? Ballantana ka ce a ai ya gina ne saboda 'ya'yansa. Saboda 'ya'yan talakawa ya gina ta. Daga ran da aka gina KUT zuwa yau, mutum dubu nawa ne suka yi ilimi a nan? Yanzu ga wannan ta kwanan nan, Northwest University.
Daga sanda aka yi ta, mutum nawa ne suka yi ilimi a nan? Banda kuma ka koma wayannan institute ɗin nan da aka yi su guda 20 da wani abu. Wai banda ma marasa darajar nan sun zo suna rufewa.
Kamar waɗanne da wanne kenan?
Yanzu misali, idan ka je Kiru akwai ta, idan ka je Ɗanbatta akwai. Yawancin local government ɗin jihar Kano sai da aka bi kowace ƙaramar hukuma aka yi wannan makarantu, su informatics, su ta wannan harkar noma da take hanyar Ɗanbatta, ta wannan ta Kiru, ta maganar security, ga su nan dai da yawa, suna da yawa. Kai ka sani, ni na sani, masu saurare sun sani, amma wayansu marasa daraja da yawa sun je sun rurrufe su. Sannan in ka dawo al'amuran raya gina rayuwar ɗan adam, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce duk lokacin da gwamnati ta saki ayyuka ana yi, hatta da mai sai da shinkafa da wake za ta zo ta sai da shinkafa da waken a gurin. Can ana sa interlock, can ana sa street light, can ana kwalta, can ana wannan ayyuka sun bazu a ko'ina. A lokacin babu talauci. Amma wayannan mutanen, kaga baraka jin gaya maka wani abu, lalacewa ce ta al'ummar jihar Kano ta kai lalacewa. Amma ɗan Kano an isa ai mai wannan rashin darajar ma, amma saboda yanzu mun lalace, an saka mana yunwa da talauci da tsoro. Amma yanzu mutumin da yake cikin wannan ma marasa darajar, yake cikin jam'iyyar tasu, me sunanta ne, me sunanta, me wannan tsintsiya, me wannan tsiyar ita, zaka ga mutum ya kai kwamishina, amma na rantse da Allah sai ya zo ya tambaye ka naira 30,000. Mutum SA ne sai ya tambaye ka 30,000.
A cikin ita wannan gwamnati?
A cikin wannan gwamnatin.
Ta jam'iyyar
Ta su wayannan matsiyatan. Su wannan jam'iyyar, a cikinsa sai mutum ya zo ya tambaye ka dubu dubu. In ka koma ɓangaren aikin gwamnati, kowa haka, kowa kuka yake yanzu saboda rashin daraja fa, ana cikin talaucin nan. Wai jiya nake jin labarin ma wai ai masu kosai ma haraji za su fara biya.
Masu kosai?
Masu kosai ma haraji za su fara biya saboda rashin albarka. Da rashin daraja.
To ba ka ganin Wataƙila ko tattara harajin za a yi a yi wa mutane ayyukan alkhairi a jihar?
Albishirinka, ai shi haraji yana da wani abu. Haraji abin da yake da shi, yanzu duk inda aka ci gaba kaji, ai kana biyan haraji. Amma me yasa kake biya? Akwai security, akwai tsari na infrastructure, akwai lantarki, akwai duk abin da ya kamata. Duk wani sannan ma'aikacin gwamnati yana da security. Yanzu idan kana ma'aikacin gwamnati kana ɗaukar naira 100,000 a wata, ai a kallon mu a irin tsarin tattalin arzikin mu, ganin ka ake babba, kai mai kuɗi ne. To duk ranar da aka ce matarka za ta haihu sai an mata aiki, ana buƙatar kuɗi da ya tafi naira 500,000, 700,000, an tayar maka da hankali, baka da security. Duk sanda ka haifi 'ya'ya biyu, uku, huɗu, biyar, shikenan wannan 100,000 ta lalace, bata isa ta riƙe ka ba. Abin da ake nufi security, idan wannan malamin makaranta ne, ya zama wannan harajin da yake biya ya zama haraji an yi wani tsari da ya mai kwabarin lafiyarsa, ilimin 'ya'yansa da duk wani abu da zai saka. Wai me saka jami'an tsaro suke karɓar cin hanci da rashawa ne? Mutum ne ka tura shi filin yaƙi, in an kashe shi an kashe banza, wai wata ya sai ka ɗauki 50,000 ka bashi. Da wannan zai kai matarsa asibiti? Da wannan zai wa ɗansa ilimi? Da wannan zai walwalar rayuwarsa? Amma idan ka ji abin da suke biyan kansu, za ka yi mamaki. Kuma haka ƙasar take tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Saboda haka wannan tsari ba za mu yadda ba sai mun canza shi. Mun gode wa Allah an ɗora mu akan tsari na ilimi na gane rayuwa, kuma muna gane ta, kuma kullum muna neman ilimi a gurin masu ilimi.
Ban katsi numfashinka ba. Kwankwasiya ta baka gudunmawa. Sanata Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso ya baka gudunmawa a rayuwarka. Kai kuma wani irin shiri kai na ba da gudunmawa ga tafiyar Kwankwasiya?
Ai dama kamar yadda ni na faɗa, kaga ilimin nan na gano babu kamar sa. Akan harkar ilimi, idan ina da shi, in dai Allah ya hore min ina da shi, babu abin da ba zan yi wa al'ummar jihar Kano ba. Al'ummar jihar Kano shine in kana magana ilimi, ya danganta tun daga kan uniform, littafin da za a yi karatu, shi kansa kuɗin makarantar. Kafin Allah ya kawo gwamnatin mu mu dawo da free education ɗin, sai mu ga tsiya. Da har zuwa in ta kama ka ba mutum scholarship ya tafi ƙasar waje karatun da zai yi. Ina nan da wannan tsari, na koya a gurin ubana, na koya a gurin babana. To ina nan da wannan tsarin, zan yi shi, kuma na ma fara a hankali a hankali, kullum yana ɗagawa. Kuma ina nan da tsarin da duk sanda Allah ya ban naira 10, in akwai buƙata a Kwankwasiya, zan kashe naira 10 nan.
So masu kallo, na san ba ku san Honorable Abdullahi Na Mama daga wace karamar hukuma yake ba. Daga karamar hukumar Kumbotso yake. Shin idan na tambaye ka a karamar hukumar Kumbotso, misali mu koma siyasar karamar hukumar Kumbotso, shin Wane irin gudunmuwa kake ganin Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso?
To, ai ni dan dai bani da statistics ɗin a ka, amma zan iya ce maka ƙaramar hukumar Kumbotso tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar da tafi kowace ƙaramar hukuma amfana da ilimi, amfana da scholarship na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso da in ka ce in lissafa maka professor guda biyu zuwa uku zuwa huɗu, ba zan iya ba, amma yanzu zan lissafa maka wanda ta kai ta kama. Akwai abokina wanda tare muka tashi, makocina ne, ɗan uwana ne, yanzu associate professor ne, yana China, Dr. Aliyu Isa Aliyu. Kawai da akwai driving institute tana ƙaramar hukumar Kumbotso, akwai Kwankwasiya City yana ƙaramar hukumar Kumbotso, akwai Amana City ƙaramar hukumar Kumbotso, akwai tituna kamar titin Maidile wanda zai dawo da kai har Western Bypass, ƙaramar hukumar Kumbotso, da akwai zagaye filin bal na Shagari Kwatas, ƙaramar hukumar Kumbotso, akwai blocks blocks na ajujuwa da aka yi a makarantun firamare da sakandare a kowace mazaɓa, babu mazaɓar da ba yi wannan ba a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso. To yanzu misali na da maka ƙasa ƙasa a cikin abubuwan da na faɗa, in ka ɗauki Amana City, ma'aikata da leburorin da suka yi aiki a gurin nan dubu nawa ne? Dubu nawa ne suka yi aure? Dubu nawa ne suka gina gida? Dubu nawa ne suka faranta wa iyayensu? Dubu nawa ne suka faranta wa 'ya'yansu? Dubu nawa ne suka sanadiyya haka 'ya'yansu suka yi ilimi a aikin ginin nan kaɗai da aka yi? Nawa aka farantawa? In ka ajiye wannan ka koma Amana, mutum dubu nawa ne suka amfana? Suna nan da yawa. Idan ka dawo ita kanta wannan driving institute ɗin nan, mutum nawa ne ga su nan abin sha'awa abubuwa.
Ta Na'ibawa kenan, bari ke a Na'ibawa.
Yawwa, mutum nawa ne ga su nan suka zo suka ringa abu, suka yi fiffike, suke tashi, kaga abin sha'awa. Baƙo ya zo daga America, amma yana sauka zai ce maka Kwankwasiya luxury car yake so, zai tafi Katsina. A ɗauke shi a cikin mota yadda ka san a America, yadda ka san a Dubai, a ɗauke shi a kai shi Katsina, a ɗauke shi a kai shi Kaduna. Aka ɗauko tsari mai kyau, direbobin nan a koya musu yadda ake yi, a koya musu a makaranta a ilimance. To kaga haka in ka lissafa yawan mutanen da suka amfana irin wannan ayyukan suna da yawa. Sannan kuma ga wani uwa uba, yanzu ka ɗauki Challawa Dam inda aka yi aikin wutan nan. In ban da Allah ya sama mutanen nan marasa da a ce masu daraja ne, yanzu wannan aikin wuta kaɗai ba project ne da sai gwamnatin tarayya ba, amma aka zo aka yi shi a Kumbotso. Idan ka ɗauki gurin ɗinkin nan da yake a Shekara, gurin koyon sana'a na ɗinkin nan, in ka ɗauke shi, wanda ma muka samu labarin wayannan marasa darajar sun je suna neman su fara sai da kayan, a ƙaramar hukumar Kumbotso ne. Idan ka ɗauki abubuwa da yawa wanda sai dai su ta faɗowa ina faɗa, su ta faɗowa ina faɗa, ga su nan, ga wannan makarantar koyon harshen Larabci da aka yi ta a Portfolio Local Government, ƙaramar hukumar Kumbotso an yi ta. Ga wannan Government Technical School ɗin nan da aka yi ta ƙaramar hukuma 44, Kumbotso an yi mana. Saboda haka ai Kumbotso sai dai mu ce alhamdulillah, mun samu uba na gari, mun samu uba mai ƙaunarta. Kumbotso masha Allah. Amma yanzu zuwan wayannan mutane marasa daraja, ina ji ba zan iya gaya maka abu guda ɗaya ba da na san wannan gwamnatin ta yi ta ƙaramar hukumar Kumbotso.
Na ji kamar ba a ce, na ji kamar waɗansu daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ma suna ganin kamar lokacin Sanata Kwankwaso kamar an mai da su baya. Ma'ana abin da nake nufi kamar saniyar ware, saboda an yi kwamishina, babu kwamishina ƙaramar hukumar Kumbotso. Bayan wannan an zo an ɗauki ma'aikata, misali irin 101, 102, 103, 104, 105. Suna ganin kamar shi cewa ma'aikatan da aka ɗiba a Kumbotso ma irin kamar ba su da yawa. Shin me za ka iya cewa game da wannan ƙorafin?
A'a, ni ai ba zan ce babu kwamishina a ƙaramar hukumar Kumbotso ba lokacin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda misali yanzu akwai babanmu Ashaka, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Ai kaga a Shagari Kwatas yake. Shagari Kwatas ina ce? Ƙaramar hukumar Kumbotso ce. Ai idan ka ce shi ɗan ƙofar na isa ne, ai kuma kowa ma sai ya koma inda yake. Shi kansa Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ɗan Madobi bane ba, amma ka tambaye shi ya sunanka, daga ina yake, zai ce sunana Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, daga Madobi, daga Municipal, daga Nasarawa. Haka zai gaya maka. Yanzu ni in ka ɗauke ni, asali na iyayena ba 'yan municipal bane ba, mahaifina ɗan Soron Ɗinki ne, amma a Shagari Kwatas aka haife ni. Sai in ce a ni ɗan Soron Ɗinki ne? Saboda haka ma duk a ƙaramar hukumar Kumbotso wanda zai ce wai Kumbotso bata da kwamishina, wannan zance yake da shiririta. Kuma Kumbotso dama ai wata irin ƙaramar hukuma ce wanda in ka raba ta sama da rabi ba 'yan asalin wanda kakanni da kakanni aka haife su a nan bane ba.
A'a, kuma in ka ɗauki Kanan ma dama yawanci haka ne. Wancan daga nan ya zo nan, da akwai wanda fa daga can ya zo ya zama sanata, daga can ya zama ɗan majalisar tarayya. Yana nan kuma kun san shi. To kuma wannan ai dokar ƙasa ce ta bayar haka. Kai haka ka zama haka. Saboda haka magana a ce Kumbotso babu kwamishina, wannan zance ne kawai da kuma wata shirita ta wa'inda suke da personal buƙata a siyasa. Shi kuma ka san babu ruwansa da wannan. Ka zo da buƙata wai kai ne kai za a yi, wato wannan shiririta ce, ba zai kula ka ba. To wannan sai zai je su ta yin ɓatancin su da sauransu.
So mu koma siyasar jihar Kano. Duk ka kwararo aikace-aikace, ka lissafo waɗanda aka yi wa ƙaramar hukumar Kumbotso. Shin a siyasar jihar Kano, wane irin tasiri kake kallon Kwankwasiyya take da shi?
To ai misali siyasar jihar Kano, duk wanda yake da tunani, future ɗin siyasar jihar Kano Kwankwasiyya ce.
Me yasa?
Duk mutumin da ya mallaki matasa, ya zama matasa su ne ƙashin bayan tafiyarsa, ai ya gama. Duk wani matashi in dai ba zuwa yake yana dukan kangara ba, ɗan Kwankwasiyya ne.
Menene dukan kangara kenan?
A yanzu misali, ai ko jiya an yi wani program a nan gidan gwamnati, sai na ga 'yan Kwankwasiyya da yawa sun je suna ta dukan kangara, sun je sun karɓi rabonsu. Wani ma ina gani yake cewa wallahi kamar ya ihu a cikin gidan gwamnati ya ce ba ma yi. Sai na ba shi haƙuri nace kar ka ihu, saboda ba ai abin da ake raba ba a raba ba. In an raba an kada gida ka ce ba ma yi. To amma in ka cire duk da hakan kaga ai zaka gansu da matasa ɗaya, biyu, uku, amma zuwa suka karɓi rabonsu. Amma idan ka dawo aƙida gurin dangwalen zaɓe, ai kai ka san me faru a jihar Kano 2019, ka san me faru. To yanzu abin nan da ya faru a 2019 muka ci zaɓe, kashi 70 zuwa 80 na ƙuri'un jihar Kano namu ne. Aka ringa kansilewa, aka dinga cirewa, aka dinga cirewa, sai da suka kai matsayi in ban da ma Allah ya sa wayancan mutanen wanda ya ce shi dole sai ya gwamna, mayan gwamna baya gwamna, in ban da Allah ya sa ma sun je sun yi wani abu na ba daidai ba, ai da duk da hakan inconclusive ɗin da bai yi ba. Suka je suka yi inconclusive, suka haɗa baki da masu ɗamara, suka haɗa baki da mutane iri-iri, da wanda yake cewa ba zai yi cuta ba kuma ba zai ga an yi cuta ya ƙyale ba, duk suka haɗa baki suka je suka yi abin da yake na rashin albarka a 2019. To yanzu kana tunanin 2023 za mu ƙyale?
So honorable, duba da lokaci, tunda na ga bayanan naka da yawa, ina ganin ya kamata mu gimtsa shirin nan, sai mu jira a shiri na gaba. A shiri na gaba idan muka zo, za ka yi mana bayani akan yadda zaɓen jihar Kano ya faru da kuma yanayin ci gaban da aka samu da kuma halin da Kwankwasiyya take ciki.
To,
To a madadin masu kallo, mu ne ma godiya da ka samu dama ka zo wannan filin watsa shirye-shirye namu. Muna fata za a ƙara samun dama nan. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Alheri Danƙo Ne. Ku tara a cikin shiri namu na gaba. Wannan shiri kuma zai dinga zuwa muku a dukkanin bayan makonni 2 domin ku ji irin abubuwan alkhairi da yake ƙunshe a cikin wannan shirin. Wannan bai ba. Let me do it again. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Alheri Danƙo Ne. Ku kasance da mu a cikin wannan shiri domin zai dinga zuwa muku dukkanin bayan makonni 2.